Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الكون أجمعين، حبيبي وحبيبكم مولانا رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ‘Yan uwa, barkanmu da ƙara kasancewa a wannan rana daga cikin ranakun watan Ramadan, inda muke haɗuwa don karanta wannan littafi mai albarka, littafin Ashifa na Abul Fadli Alqadi Iyad rahimahullahu, inda muke cikin babi na farko, fasali na farko a cikin fasalai 10 da ya shirya wannan babi, wanda yake magana cikin yabo da kirarin Allah a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda muka tsaya faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa: "Hayati khairul lakum wa mauti khairul lakum." Rayuwata alkhairi ce a gare ku, intiqali na ma daga wannan alamin zuwa halara ilahiyya shi ma alkhairi ne a gare ku. Anan me yasa Annabi ya faɗi haka? Saboda Annabi rahama ne a gare mu. Ko maktaladahu bi fi qalbi abdin illa harrama Allahu jasadahu ala nari. Zuciya soyayya ta ba za ta kwabu ta cuɗanyu da zuciyar wani bawa ba face Allah ya haramta wannan jikin daga shiga wuta. A nan wasu masu rashin rabo ko za ka ji ana cewa, to ku ai Annabi ran Litinin aka haife shi ko a watan Rabiul Awwal, yasa kuke maulidi. To ai a watan Rabiul Awwal din ya wafaci, me yasa ba ku bakin ciki kuma? To sai ka gaya musu ga hadisi Annabi ya baka, shine amsar duk wanda ya gaya maka wannan magana: "Hayati khairul lakum wa mauti khairul lakum." Matsalan jama'a su da yawa gani suke manzon Allah fa in aka ce Annabi kawai wani mutum ne kawai basharan kamar kowa. A'a, a'a, rayuwar Annabi ta bambanta da rayuwar da ba ta manzon Allah ba. Shi daban ne, a daban Allah ya yi shi, insanul kamil. Kowa ya tawaye alaci, wanda ya cika kadai sayyidina Rasulullahi. Kowa ka same shi da tawaya, ma cikakke shine sayyidina Rasulullah. Shi an sa wa mutum insanu ne saboda kasratun nisyani, ko yawan mantuwa da yin ba daidai ba, ya kuskure ya gyara, shine insaniya din. Dole sai yayi haka, banda Annabi Muhammad. Shi insanul kamilu ne, cikakke ne shi, shi kadai ne goma. Shine wanda Shehu Ibrahim, Allah ya kara mishi yadda, yake faɗa ko a cikin Inna khatmal anbiya'i ko faqa arsal anbiya'i. Inna khatmal anbiya, ya ce kaga hakika cikamakin nan annabawa wanda Allah ya rufe annabta daga kan shi, ya ce faqa arsal anbiya'i, ya fi duk waɗanda Allah ya turo biya'i da ya, ai ya lamba 10 ce a lissafi na abraj ko. To wannan lamba 10 ya ɗin kenan. To faqa arsalan, Annabi ya fifici duka wanda Allah ya turo biya'i, shi 10 ne, su gaba ɗaya tara ne, wani ma takwas ne, wani bakwai ne. To a ce ma duka taran ne, to iya ɗayan nan ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, bambancin ta da taran, da za a ce taran ta kamo wannan ɗayan, to shekara miliyan dubu ba adadi za a yi ba ta kamo ta ba. Kawai shine 10, kowa tara, shikenan, sallallahu alaihi wasallam. To don haka Annabi ba irin mu ba ne, shi rayuwar shi alkhairi ce gare mu, wafatin shi ma alkhairi ne a gare mu. Wa kama qala alaihi salatu wassalamu, ya ce kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa: "Idza arada Allahu rahmatan bi ummatin qabada nabiyyaha qablaha." Idan har Ubangiji madaukakin sarki ya nufi al'umma da alkhairi, sai ya ɗauke annabinta kafin ita. Faja'alahu laha fardan wa salafa, sai ya sanya ta ita al'ummar shi wannan annabin nata ya zama fardan, mai kamun gida a kiyama, wanda zai zama garkuwansu kenan ko, wa salafan, kuma marigayinsu cikin alkhairi, wanda za su na koyi da shi bayan shi, suna tuno kaza yayi su yi wannan abu, suna tuno athar nashi. To idan Allah ya nufi al'umma da alkhairi, sai ya sanya annabinta haka. To duka annabawan ma wane ne Allah ya mishi haka? Ai sai sayyidina Rasulullahi ko. Kowane annabi zaka ga tare yake da al'ummarsa, tare yake da al'ummarsa. Idan sun yi imani su tsira tare ga baki ɗayansu, idan ba su yi imani ba kuma a halakar da su, shi annabin yana nan. Idan muka kalli Adawa ko, Adawa su ne waɗanda aka tura wa iska ko, Samud su ne wanda Allah ya sa wa amma Samudu fa uhliku bi taghiya ko, Wa amma adun fa uhriqu birihin sarsarun atiya. Ita ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira ta da addabur. Tsitsinka mutum take ita. Su Samudu kenan. Kaji ko? Su ada su saboda ƙarfafa ne, sai aka dan a nuna musu an fi ƙarfin su, sai aka sa Jibril ya musu ihu kawai. Jibril je kwalla musu ƙara, ƙarar da Jibril je kwalla aka su ce ta kashe su. Bi tsagiya da tsawa aka yi musu suka mutu. Su kuma fa'uriqu birihin sarsarun atiya ko Allah ya sa musu addabur, in ji Annabi ya ce sunan iska kenan wadda take tsitsinka mutum. Malam, da Allah ya gama, malam, sai ya ce fa hal tara lahum min baqi? Kun ga wani ya ragu a cikin su? Subhanallah zul jalali wal ikram. Malam, ina son Allah. In Allah yana magana daɗin ta ya isa. Da ya gama iska fa suna jin sun isa, aka turo musu iska addabur ta zo ta tsitsinka su malam. Shine Allah yake tambayar ya ce fa hal tara ya Rasulullahi, fa hal tara lahum min baqi? Ji wani wanda ya ragu a cikin su? Babu malam. Shi yasa Annabi ba wasa ba ne. Lokacin da Nazar ko bin Haris yake magana akan a aiko, in addinin gaskiya ne mana a aiko da duwatsuna ko bala'i ko Allahumma in kana hadha huwa al-haqqu min indika ko fa amtir alaina hijaratan aw itina ko min as-samai aw itina bi azabin alim. Idan wannan abin da ake gaskiya ne, ga dutsuna nan a jefo mana ko a zo da azaba. Annabi ya ce ka gaya mishi ba shi da hankali ne, kana ciki ne? Ni an gaya mishi addinin kawai haka yake, sabo tumaki ballo jaka of head ake tafiya. An gaya mai ba mu da tsari. Shi in bai san waye kai ba, mu ba mu san waye kai ba. Ai wannan malam, shi yasa Allah yake jan kunnan halitta, shi yasa Allah yake jan kunnan halitta. Wa alam anna fikum rasulullah. Wallahi ko mu san annabawa. Me yasa ba ma tadabburi cikin Alqur'ani? Kaji Allah ya ce in azaba yake so in yi, kana ciki kuma a'a. Ma kana Allah li yu'azzibahum wa anta fihim. Kana ciki in yi azaba? A'a, ba Allah ba ne, ni ba zan yi haka. To shikenan, ai yanzu yayi hijira daga Makka ya koma Madina ko? Tunda an yi hijira daga Makka an koma Madina, yanzu tunda baya nan sai mu gani. Sai Allah ya ce a'a, shi fa ba irin kowa ba ne. Ai masoyansa sun dan rabu a ciki, akwai masu astaghfirullah astaghfirullah. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai fa azabtar da su ba suna istighfari. Abin nan da ka kawo musu da suka riƙe ba zan, in dai suna istighfari ko baka nan ba zan azabtar da su ba. To magana ta kare, kowa ya dawo Madina, an gama hijira ta cika. Sai Allah ya ce to ni da ku yawa na kama, baya ciki, abokansa ba sa ciki. Ku ƙara wata maganar magana. Allah ya dinga cin mutuncinsu. Duk abin da suka yi wa Annabi da yana ciki, Allah ya ƙyale su. Ka tuna Annabi yana sallah, wannan tsinan nan Abu Jahlin ya alƙawari sai ya taka wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine wanda Allah ke ba da labari ko ara'aita allazi yanha, shin baka ga wanda yake hana abdan, kaji ko wani irin bawa na daban irin Annabi Muhammadu idan sallah, lokacin da yake sallah. Ara'aita in kana alhuda, yanzu ya kana ganin wannan abin da yana kan shari'a ne, aw amara bit taqwa, ko kuma yana umarni ne da tsoron Allah a nan wannan aikin da alam ya alam bi anna Allah, bai san wai in kai baka san me zai bi tunaninsa, ni Allah ban san me zai bi. Alam ya alam bi anna Allah yara. Babban gol lu'ulu'in Allah mafi girma mafi tsada zai zo ya taka. Kalla, ba ya mishi wannan abin ba zai fayyo ba. La illam yanta, idan bai daina wannan rashin kunyar ba, nasfa an bin nasiya, zan kama makwarkwar kai shi, nasiyatin kazibatin khadi'a, makwarkwada maƙaryaciya mai yawan sabo mai kuskure, kullum ba ta yin daidai. Aka gaya wa Abuja da aka sai ce haka zami da kai Allah. To ka gaya Allah naka, ina da yan iska, ni yan shaye-shaye ne da ni, Nadiya ne da ni, zan je in kirawo Nadiya. Sai Allah ce a to fa da Nadiya.
Ga ya mai ya Rasulullahi, ya kira Nadiya ɗin sane da uzzabaniya, ni kuma zan kira zabaniyawa. Eh, in yana da marasa ji, ni kuma ganawa. La ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'mar. Malam, annabi ya fita, sai gashi Allah ya kama su a Badar. Ko duk manyan arnan an fito, Allah ya ce, wa na kama? Wa na kama? Kun manta kuna watsa mai ƙasa, kuna sa yara su mai ihu. In zai fito daga ƙofar gida, ku je ku sa a dinga mai ihu. Idan ya fito je zai sallah, kuna bin shi kuna mai habaici. To yau gani ga ku. Su 1000, sahabbai su 300. Allah ya ce mala'iku 1000 su sauko. Subhanallah. Wannan da Allah ya kuke hasaso girman sayyidina Rasulullah. Allah sai ka ce faɗan sa'a da sa'a. Yanzu mala'ika ɗaya wa duniya duka ta isa da shi? Za ta iya da shi? To ai dan a nuna ma wai wani babba aka taba, Annabi Muhammadu, sai Allah ya turo mala'ikun guda 1000 su ma, duk mala'ika ɗaya mutum ɗaya. Hango mun wannan faɗa, mala'iku 1000, mala'iku 1000 fa, dan ka san girman wai da wa ake wannan al'amarin. Allah ina za mu daga Allah ya ce fadribu fawqa.
Wa qala Samarqandi, Samarqandi ya faɗa, ya ce rahmatan lil alamin. Faɗin Allah rahmatan lil alamin ya'ani lil jinni wal insi, ana nufin rahama ne annabi ga mutane kuma ga aljanu baki ɗaya. Wa qila, aka ce li jami'il khalqi, ga baki ɗayan halitta. Rahmatan lil mu'mini bil hidayati, ai rahama ne ga mumini da shiriya ko. Wa rahmatan lil munafiqi bil amani, rahama ne ga munafikai kuma bil amani min al qatl, daga aminci daga kisa, sun aminta ba a kashe su ba ko. Rahama ga in aka ce munafikai kenan. Wa rahmatan lil kafiri, rahaman shi kuma ga kafirai shine bi ta'khiril azabi, da jinkirtawa azaba. Zaka yi ta kafircin ka, Allah ya ƙyale ka sai ka je kiyama. Kar kafir ya ce wai shi bai ci rahamar annabi. Ai ƙyale kan nan da aka kana kafirci, rahamar manzon Allah ne. Insha Allah a nan za mu tsaya. Allah ya kara annabi daraja, Allah ya bar mu da sayyidina Rasulullahi. Ubangiji Allah, Allah, Allah ya kara wa malaman mu lafiya da imani da tsoron Allah. Allah ya ƙara faɗin ƙirji. Al'ummar musulmi, Allah ya ƙara ba mu haɗin kai. Wannan ibada da ake ta azumi, Allah ya samu wanye lafiya. Allah ya samu daga cikin 'yantattun bayi. Allah ya ji kan iyayenmu, ya musu rahama. Allah ya saka iyayenmu da alkhairi. Mahaifina da mahaifiyata, Allah ya saka musu da alkhairi, ya musu rahama, ya sa suna darus salam, can halaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma da muke tare da ku a wannan farfajiya, Allah ya saka muku da alkhairi, da duk wanda yake sauraron mu a ko ina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, akwai tambaya? Okay, to. Na'am. So lokacin zai dinga ba mu damar amsa tambayoyi ko babu damuwa? To shikenan. Allah ya ƙara malam lafiya, amin amin, tare da ku baki ɗaya. Malam, me hukuncin wanda an ga wata ya ce shi sai ya gani da idansa sannan zai ɗauki azumi? To wannan matsalar, wallahi jama'a, mu ji tsoron Allah. Za ka ga abu kullum malamai suna ta faɗa da dala'il da shuhud ko da hujjaj wal barahin da za ka ga malamai suna badawa akan azumi yayin ganin wata da sauransu. Ko ni ina ga farkon azumi na yi bayani akan ganin wata da sauransu, amma wallahi haka ba zai sa wani ya ji ba. Haka za ka ga jama'a, lallai wai sai mutum ya gani da idansa. To wai tambaya, makaho ya zai yi? Duk masu ɗaukar hadisin nan na sai sun gani da idansa, kamun hadisin makaho shi kuma ba zai azumi ba kenan? Faman shahida minkum ash-shahr falyasumhu. Ko wanda ya shaida, shuhud ba na shuhud bil aini ake nufi ba, ba shuhud na bil aini ake nufi ba, wanda ya halarta ya riski Ramadana ake magana. Idan har wani ya ga wata ko sumu li ru'yatihi wafdiru li ru'yatihi, ya tabbata a hadisi na Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yadda, yace mutane sun nuna min wata, na zo na gaya wa annabi an nuna wata, na ga wata, annabi ce ya ɗau azumi. Wanda ba musulmai ba ma, wasu ƴan ƙauye sun zo sun gaya annabi cewa sun ga wata, annabi ya ce kun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, ni manzo ne, suka ce sun shaida, annabi ya ce ya ɗau wata. Ba wai aka rawaito an ba inda ma ya zo a ruwaya annabi ya ga wata da idansa. Wannan ka rasa ina mutane suke ɗauko aƙida wallahi. To lallai wanda ya sha, duk wanda aka ɗau azumi bai ɗauka ba, ya sani ana bin shi azumi guda 60 yana nan a kan shi, kuma zai wa Allah bayani ranar alkiyama. Menene amfanin shugabanni?
Idan shugaba ya ce a ɗauka, a ɗauka. Idan ma wani abun ne, shi shugaban shi da Allah, ba wai kai da shi ba. Wannan shine, Allah ya samu dace. Lallai wannan kuskure ne. Duk lokacin da aka ce an ga wata, kowa ya ɗau azumi. Annabi ya ce idan kun gani ku ɗauka, idan an gani a sauke. Allah ya samu dace.